Ce sau uku ana buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yin aiki a zuciyarsa. Sai Allah ya aiko mala'ika, sai aka zo aka ɗauke shi, aka kai shi kusa da jikin rijiyar Zamzam, sai aka tsaga ƙirjinsa tun daga nan saman, wato ƙarshen ƙirjinsa, har zuwa ƙasan cikinsa, aka feɗe, sai aka ciro zuciyar, sai aka wanke da ruwan Zamzam, aka wanke wannan jinin da yake jikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe zuciyar, ya wanke ta kuma da wasu sinadarai da za su iya sa ya ƙara ƙarfin da ya fi ƙarfin irin wanda da yake da shi. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce sau uku ne ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. An masa lokacin da yake ɗan shekara 2 da wani abu, tun yana gidan Halimatu Sa'adiya, suna yi wasa da yara. Sai kawai aka yara suna ta wasa, kawai sai aka ga wasu sun kama shi, sun danne shi a ƙasa, suka tsaga ƙirjinsa, suka ciro zuciyar, suka wanke, suka sake sawa, suka rufe. Sannan an sake yi kusa da lokacin da za a tada shi a matsayin annabi, kusa da lokacin da aka gama aikin ginin ɗakin Ka'aba. Sai ya kwanta kamar yana bacci, kawai sai ya ji an zo an kama shi. Sai waɗansu mutane suka zo, sai aka ce, "Wanne ne daga cikin waɗannan na kwancen nan?" Sai aka ce, "Wancan ne." Eh, shi ne. Yana ji kamar a mafarki, kamar kuma a faɗake. Sai kawai suka kama shi, suka fasa ƙirjinsa, suka yi wannan wankin. Wancan da aka yi saboda idan ya tashi, duk wani abin da ake haifar ɗan adam da shi na dattin shaiɗan a zuciyarsa sai a cire, shi yasa aka yi wankin farko. Wanki na biyu kuma shine irin rayuwar da ɗan adam iri na da ku ya saba ya bambanta da irin rayuwar zuciyar da za ta rinƙa magana da mala'ika. Haka sai aka wanke zuciyar saboda ya fara karɓar wahayi, kuma zuciyar ta iya karɓa. Alam nashrah laka sadrak. To sai aka zo aka fasa, sai aka yi wannan, shine na biyu. Na uku kuma shine wannan da aka yi da za a je Isra'i da Mi'raji. Shi kuma saboda rayuwar wannan duniyar an bashi zuciyar da za ta iya ɗauka, amma ba a bashi abin da zai iya ɗaukar rayuwar sama ba. Saboda duk annabawan da suke can sai da aka kashe su kafin suka je can. Ko kuma Annabi Isa ɗan Maryam da Allah ya masa abin da ya masa kafin Allah ya kai shi can. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Amma haka ordinarily ba za ka iya zuwa can ka rayu ba. To shi yasa sai Allah ya sa aka yi masa wannan aiki a zuciya.